Assalamu alaikum warahmatullah. Barkan ku da haka da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Kamar yadda kuka sani, a kowane lokaci idan dama ta zo da ake samun kuɗi da ita, muna gabatar muku da ita a wannan gida. So a yau a daidai wannan lokacin ma gashi mun sake zo muku da wani sabon update. Wannan sabon update ne wanda ya fito yanzu yanzu nan. So dan uwa, idan kana kallon bidiyon ne a YouTube, ka duba a description ɗin bidiyon nan, za ka ga link, ka je ka register. Sannan idan kana kallon shi ne a Facebook, ka duba a comment na farko, za ka ga link, ka je ka register. So ga mu a cikin Telegram channel ɗinmu. Ga waɗanda suke bibiyar mu a Telegram channel ɗinmu sun ga wannan update. So abin da za ka yi shine idan ka taɓa link ɗin kamar haka, zai wuce da kai ne a browser inda za ka register kamar haka. So kamar dai haka, sai ka zo ka taɓa ɓangaren yes, ina akan English, sai ka taɓa yes, za ka gan shi ya hau akan Nigeria, ka sake taɓa yes again. So kana taɓa zai nuna page kamar haka, sai ka taɓa nan I know gashi. Idan ka taɓa shi, sai ka sake taɓa login gashi, login now. So anan za a buƙaci ka sanya email ɗinka. Bayan ka saka email ɗinka, sai ka zo ka sanya password. A nan ƙasa sai ka zo ka maimaita wannan password. Bayan ka sanya bayananka, sai ka zo ka yi verify na captcha gashi. So bayan ka yi verify na captcha, sai ka taɓa create account gashi. Kana taɓa shi, ka riga da ka register, abinda ake buƙata a gare ka kenan. Ok, so kamar haka za ka ga ya buɗe ma, ka riga da ka register kenan. So yanda za ka yi ka samu kuɗi da wannan update shine za ka ga ma idan ka register ɗin, za ka ga sun ma welcome bonus da ₦300 a account balance ɗinka, kamar dai yadda za ku gani a nawa. Gashi nan sun welcome bonus da ₦300. Kai ma haka za ka ga sun yi ma welcome bonus da 300. So yanda za ka yi ka samu kuɗi da wani update shine za ka zo ka taɓa nan ɓangaren scanner gashi. Kana taɓa shi zai nuna ma page kamar haka. Sai ka taɓa login WhatsApp gashi. Idan ka taɓa shi zai buɗe ma page kamar haka. So anan za a buƙaci ka sanya number wayarka wadda kake WhatsApp da ita. Connecting ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. Matuƙar za ka register ka yi connecting da WhatsApp ɗinka, nan uwa za ka samu kuɗi da wannan update sosai. So bayan ka sanya number wayarka a nan wajen, sai ka zo ka taɓa nan WhatsApp gashi ɗin. Za ka ga sun turo ma da OTP a nan wajen, wanda shi za ka kwafa ka je a cikin WhatsApp ɗinka ka yi connecting. Kowa dai ya san yadda ake yin connecting. Connecting ake da WhatsApp ana samun kuɗi da wannan update ɗin. Hanya ce babba da za ka rinƙa samun kuɗi da wannan update ɗin. Sai hanya ta biyu da ake samun kuɗi da shi shine ɓangaren inviting. Inviting ba dole ba ne. Idan har inviting ba dole ba ne, matuƙar za ka yi connecting da WhatsApp ɗinka, ɗan uwa, wannan hanya ma ta ishe ka ka samu kuɗi da wannan update ɗin. So idan har kana iya update ɗin, idan har kana iya wato inviting, sai ka zo ka ɗauki link ɗinka ka yi share ɗin shi. So anan za ka zo ka ɗauki link naka gashi, go to invite ɗin nan gashi nan, anan za ka shiga domin ka ɗauki naka link. Ok, so gashi nan go to link ɗin nan, shi za ka taɓa. Idan ka taɓa shi, za ka ga naka link gashi kamar yadda za ku ga nawa a nan wajen, wanda shi za ka kwafa idan har kana so ka yi wato invite. Idan ka taɓa ba za ka ga link ɗin ya bayyana ba, a nan wajen za ka ga link ɗin ya bayyana. So matsalar ne ce, yanzu nan za ku ga ya bayyana. So gashi nan kamar yadda kuke gani a nan wajen, kai ma za ka ga link ɗinka. Wannan link ɗin shi za ku gani a description ɗin bidiyon nan, wanda shi za ku taɓa ku yi amfani da shi ku registration. Wannan ita ce hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da wannan update ɗin. Kada ku manta da idan bidiyon ya burge ku, ku yi liking, ku yi sharing da yawa mutane su gani su amfana. Mu haɗu a lokaci na gaba.